Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Rayuwa ta Kaddara Ta, wallafar Sadiya Muhammad Lima. A daren ranar sai ga kiran Yaya Safwan cikin mugun bacin rai yake bani umarni. Dukkan abin da kike yi ki ajiye, gobe tun da safe ki haɗa dukkan wani abu da ke mallakinki ki shigo mota, idan kin iso za a biya. Bai saurare ni ba ya katse kiran. Tsaki na ja nace babu inda zani sai na karɓi tallafi na sannan zan wuce. Ranar bacci na yi har da makara salar asuba, domin maganganun da na fitar daga zuciyata ya sa na ji wani sukuni kamar an sauke min wani nauyi ne. Da safe na yi wanka ina riƙe da wayata, sai jiran tsammani nake in ji kira daga gidan gwamnati, amma shiru. Kasim ne ya kira ni a waya, shi ma na ɗaga, wai yana waje. Hijab kawai na saka na fita, yana jingine jikin mota, daga shi sai jallabiya fara, alamun ko wanka bai yi ba. Gefe na tsaya a sanyaye na gaishe shi. Ya ce, "Labiba, zan fara da baki haƙuri akan laifukan da na yi miki, wanda na sani da wanda ban sani ba, domin na san na yi miki shishigi da katsalandan sosai a rayuwarki, amma ba da manufa na yi ba. Ƙoƙari ne na kawo gyara da maslaha a cikin rayuwarki. Yayanki Safwan ya kira ni jiya, mun daɗe a waya muna tattaunawa. Gaskiya ban ɓoye masa matsalolin da kika samu ba dangane da karatunki, domin har soft copy na takardarki na dakatarwa na makaranta duka na tura masa. Kodar ban ji a zuciyata ba. Na ce na gode, idan shi kenan maganar zan shiga daga ciki." Kallo na ya shiga yi har ya ga da gaske tafiya zan yi, ya sake cewa, "Tsaya Labiba, ya faɗa min wani sabon lamari game da zuwanki gidan gwamnati." "Eh, sai aka yi yaya? Da gaske ne na je ko akwai yanda za a yi da ni?" Kai ya girgiza yana murmushi cikin ɗacin rai. Wurin na bar shi tsaye na wuce cikin gida. Ina shiga na sami kiran Yaya Safwan da na Sajida babu adadi. Wuri na nema na kwanta a bona. Sake kira na ya Safwan yayi, na ɗauka cikin ƙwarin gwiwa ya ce, "Kin raina mutane ko Labiba, da har zan baki umarni ki bijire? Ba cewa na yi ki bar garin nan ba a yau?" "Ni gaskiya Yaya Safwan ban gama abin da nake yi ba, sai dai ku yi haƙuri." Muryar mama na tsinkayo tana faɗin, "Wallahi idan baki baro garin nan ba a yau, sai dai ki nemi wata uwar ba ni ba, domin sai na tsine miki, sannan in yafe wa duniya ke tunda bariki kika zaɓa akan rayuwa mai inganci." Kuka na fashe da shi, ina ji suka katse kiran. Na tashi a sanye na shiga haɗa kayana na sakawa. Katifa da sauran tarkace na roƙi kafilar ta saya ta bani kuɗin zan wuce gida. Dariya ta yi sosai mai isar ta kafin ta ce, "Wuya kashin manja. Ina ce nan kike faɗin ba za ki gina jikinki da haram ba, ashe haram ma yana da rana." Banza nai da ita. Ta ciro kuɗi ₦20,000 ta bani ta ce, "Gashi nan kyauta na baki, bana buƙatar komai a cikin kayanki. Allah ya tsare hanya." Ban amsa mata ba kuma ban yarda da wannan kyauta ba. Sai na ɗauki jakar kayana kawai na bar mata tarkacenta ta san yadda za ta yi da su. Tasha na je amma babu fasinja domin rana ta yi sosai, wurin ƙarfe 12. Dole motar Gusau na shiga, idan na sauka in shiga wani motar zuwa gida. Kusan 10 na dare na isa gida a wahale kamar zan yi kuka saboda yanayin hanya da kuma nisa. Abin mamaki har lokacin Sajida na gidan, wai ana jiran isowata. Wani irin mari ya Safwan ya ɗauke ni da shi ina yin sallama. Sai da kaina ya bugu da bango ya shiga duka na ta ko'ina yana tattaka ni da furta munanan kalamai a kaina. Mama ta furta, "Ƙara mata, shegiyar yarinya yar iska kawai mai mugun hali. Ke kam dai tur da haihuwarki, saboda babu abin da kika janyo min sai tashin hankali da bacin rai. Wai ashe tun zuwan ki Sokoto na farko aka samu matsala baki sanar da kowa ba har kawo yanzu. Hakan bai ishe ki ba, kika kira kowa kika ci masa mutunci, ke ga isasshiya mai idanu a tsakar kai. Wallahi ki tabbatar yanzu kin nufi gidan Alhaji Auta kin bashi haƙuri, domin babu irin cin mutunci da zagin da bai mun ba a kanki." Kuka Sajida ke rusawa ta rungume ni. Ai kuwa ya haɗa har da ita, dukan mu kawai yake yi, sai da mama ta bashi umarnin ƙyale ni, haka nan ya sarara. Anti Jamila sai rarrashin Ummi take yi saboda kukan da ta saki ganin gidan ya rikice. Jini ke fita daga jikina ta ko'ina, numfashina ya ɗauke. A guji Sajida ta samo ruwa ta zuba min, nan na farfaɗo ashe su ma na yi. Yayi Safwan ya dube ta ya ce, "Ba za ki kwana a gidan nan ba, yanzu ki kira mijin ke tafi da ke kafin ranki ya ɓaci wallahi." Kasa amsawa ta yi, nan aka bar mu tsakar gidan suka shige ciki har da Sajid da ya kasa cewa komai ya koma gefe yana kallon mu.
Sai da muka yi kuka mai isar mu sannan ta riƙo hannuna ta ce, "Yayi Labiba, mara ta ciwo take kamar zai fashe, ki taimaka min in tashi mu shiga ɗaki." Jikina ya yi tsami sosai, na yunƙura da ƙyar na samu na tashi na ɗaga ta zuwa ɗakin mu da muke kwana, na taimaka mata ta kwanta saman katifar mu. Gefe na nema na dunƙule ina ajiyar zuciya. Zaman shiru muka yi, babu wanda ya rintsa har kusan ƙarfe 12 na dare. Sai na ji nishinta tana murƙususu. Cikin tashin hankali na haska fuskar ta nace, "Me ke faruwa, Sajida?" Mara ta nuna min da alamun ko magana ba ta iyawa. Ɗakin mama na shiga a guje na faɗa kanta na ce, "Mama, don Allah ki zo, Sajida ba lafiya." Hankaɗe ni ƙasa ta yi ta ce, "Wace ce mamar taki? Kada ki sake zuwa kusa da ni, dukkan abin da ya same ta aike ce sanadi, babu inda za ni, ta mutu, maganinta kenan shiga abin da bai shafe ta ba." Baccinta ta ci gaba da yi, ko na koma ɗakin har ta mulmulo ƙasa daga saman katifar tana kuka sosai. Ɗakin siyaye Safwan na buga na ce, "Don Allah Anti Jamila ki zo, Sajida za ta mutu. Na kira mama ta ce babu inda za ta je." Fitowa ta yi da sauri daga ita sai kayan bacci. Duba yanayin jikin Sajidan ta yi, tana ƙoƙarin ɗaga ta ne ta ga jini ya ɓata zanin jikinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama kina da shigar ciki ne? A wahalce ta ɗaga kai alamar i. Shikenan ta yi ɓarin ciki. Ɗakin mama na koma a ruɗe ina kuka na ce, "Don Allah mama ki zo, wallahi ɓarin ciki Sajida ta yi." Tasowa ta yi da sauri har muna karo da juna ta nufi ɗakin tare da rungume Sajida a jikinta, amma ina ba ta cikin hayyacinta, da alama azaba sosai take ji. Taimaka mata suka yi aka nufi ban ɗaki da ita. Sun ɗauki lokaci kafin ta dawo hayyacinta, jikinta a tsaftace. Yaya Safwan ya bata maganin kashe raɗaɗi ta sha da shayi mai zafi. Sannan ta kwanta, ina gefe sai aikin sa ne nake mata. Mugun kallo mama ta bini da shi tana faɗin, "Wallahi ba dan in yi miki mugun baki ba, da na ce ki tafi ke da Allah akan wannan asarar da kika janyo wa 'yar uwarki ana zaune kalau." Kuka na ci gaba da yi ƙasa ƙasa har Sajida ta samu bacci, kowa ya watsa ya rage ni da ita. Washe gari Sajida ta tashi da sauƙi ba kamar jiya ba. Anti Jamila ta ɗaura mata ruwa mai zafi sosai ta yi wanka, ta ci abinci. Lokacin mijinta ya iso suka nufi asibiti saboda a sake duba jikin nata da kyau. Babu wanda ya damu da ni. Haka na gaji da zama na ɗora wa kaina ruwan wanka, na gasa jikina, sannan na sha kokon da Anti Jamila ta dama yana nan ajiye a kicin. Yayi Safwan ya sake jaddada min in tabbatar na tafi gidan Baba Auta na nemi gafarar su akan abin da na aikata. Shiryawa na yi na sanya hijabi na na nufi hanyar gidan, zuciyata babu daɗi na isa. Suna sauke karin kumallo a falon gidan na yi sallama, kallo ɗaya suka yi min kowa ya ɗauke kai. Baba Auta ne kawai ya amsa cikin kulawa. Na gaishe shi ina duƙe a ƙasa sai hawaye nake. Ya ce, "Labiba, sha'anin zumunci sai haƙuri da kai zuciya nesa, domin mutanen nan 'yan uwanki ne na jini duniya da lahira. Idan kin manta in tuna miki, mahaifinku ƙanina ne, uwar mu ɗaya uban mu ɗaya. Kin ga kuwa ko a lahira ni zaki gani. Saboda haka yanda kika yi ɗin nan bai kyautu ba samsam. Kun samu saɓani tun a zaman ki na farko, to ni ya kamata ki sanarwa, ko babu komai ni ne silar zuwan ki wurin su. Yanzu kuma kin nufi gidan gwamnati da maganar da babu tushe a cikinta, sunan ɗan uwanki ya ɓaci, ko baki san harkar tallafi ya fi komai tonon asiri ba. Irin binciken da za su gudanar akan bayanan da kika bayar ba kaɗan ba ne, sai an bi diddigi har iyaye da kakanni kafin a baki kuɗin wanda ba za su taka kara sun karya ba. Idan ma kin samu ɗin kenan, wasu na amfani da wannan damar ta ganin ki budurwa su ɓata miki rayuwa babu biyan buƙata. Don Allah ki kiyaye gaba, yanzu kin yi biyu babu, zumunci ya samu tangarɗa, ga karatunki har yanzu baki kammala da shi ba. Zan baki shawara don Allah ki kira 'yan uwanki kowanne ki nemi gafararsa akan abin da kika aikata." Kuka na fashe da shi nace, "Baba, wallahi ba laifi na ba ne, ka bari in yi maka bayanin abubuwan da suka faru. Na san idan kowa bai fahimce ni ba, kai zaka fahimta." Anti Murja ta katse ta ce, "Rufe wa mutane baki yar iskar yarinya kawai mara mutunci. Wai har ke ce zaki yi wa Safina gorin rashin haihuwa ko? Banza mara mutunci kawai. Wallahi a haka rayuwarki za ta kare a wahalce." Wani mugun fushi ya taso min nace a'a Anti Murja, me nayi miki da zaki rinka furta min wannan mugun alkaba'i haka? Kowa fa da irin tasa kaddarar rayuwa, kuma mace ba ta yi wa mace gori domin bata san yadda za ta kare ba ita ma. Miƙewa ta yi tsaye ta yo kaina ta ce, "Au, rashin kunyar ni ma zaki yi min? Idan baki yi ba ai baki cika yar bariki mai zaman kanta ba, domin muna da labarin komai. Haya kika kama a Sokoto kina zaman kanki saboda rashin daraja da rainin tarbiyyar da aka yi miki. Ni kada ki sake zagi na wallahi, domin ni ba yar iska bace. Allah ne shaida ta, ban taba aikata wani mugun abu ba, ina ƙoƙarin kiyayewa." Mari ta zabga min masu kyau guda biyu a jere tace, "Idan ke ba yar iska bace ni ce yar iskar kenan ko ƙarya za a yi miki baki kama haya kin zauna ba." Nace, "Anti, kada ki sake duka na tunda ban yi miki komai ba kuma ba wurin ki na zo ba." Sake zuba min duka ta yi a kai tace, "Zaki tashi ki bar gidan nan ko sai na haɗa Miki jini da majina. Baba Auta ya dube mu ya ce, "Labiba, tashi ki tafi tunda baki da mutunci. A gabana kike yi mata rashin kunya ko? Ai ko mutuwa na kunyar idan mahaifi." Kin tashi na yi kamar an dasa ni a wurin. Nace, "Baba, ai ba laifi na ba ne. Zagi na fa ta yi da tuhumata akan abin da ban aikata ba." "Ba za ki tafin ba dai kenan ko? Har baban bai tsira ba, shi ma rashin kunyar zaki yi masa?" Kin tashi na yi, ta zabura ta nemo bulala mai kaurin gaske ta shiga zabga min ta ko ina. Amma ko gezo ban tashi ba, kuma baki na bai mutu ba. Nace, "Babu inda zan je, ko kashe ni zaki sai na wanke kaina daga zargin da kuke yi min." Ci gaba ta yi da duka na, wanda da kyar aka fitar da ni daga gidan ina kuka tare da turjewa, a bar ni ta kashe ni, babu inda zan je. Da kyar aka baro da gidan Baba Auta na dawo gida. Sajid kawai na samu, wai mama da Anti Jamila sun tafi asibiti wurin Sajida, an ba ta gado tare da ƙarin jini a sakamakon ɓarin cikin da ta yi, ta zubar da jini da yawa, sai da aka yi mata wankin mara. Tambaya ta ya shiga yi ko lafiya na dawo a hargitse kamar nayo dan da kura. Banza na yi masa na shige ciki cike da zafin zuciya. Anti Jamila ce ta dawo ta yi girki, za ta koma da shi asibiti saboda mama ce za ta kwana da Sajida. Ban kula ta ba har ta yi ta gama ta wuce. Alwala kawai ke fitar da ni daga ɗakin mu. Washe gari da safe mama ta dawo ta yi wanka ta huta. Lokacin Anti Jamila ta gama abin karyawa na asibiti, suka wuce da yayi Safwan. Gaishe da mama na yi tare da tambayar mai jiki, amma bata amsa ni ba. Haka na gaji na koma gefe na zuba uban tagumi. Tun daga ƙofar gidanmu nake jiyo muryoyin mutane kamar masu faɗa, sai nufo gidan suke yi. Shigowa suka yi babu ko sallama. Mubarak ne dan gurin Baba Auta da wasu maza guda uku. "Ke matsiyaciya karamar kwarkwar, ina uwar taki? Domin ba da ke zan yi ba, da ita wacce ta turo ki ki yi wa babana rashin kunya zan yi. Ai uwa ba tafi uba ba." Dama dai Mubarak dan sara suka ne, gashi yana shaye-shaye. Tsaki na ja nace, "Sai dai uwarka wallahi, ba uwata ba, domin tafi ƙarfin sakarai dabba jaki irinka." Zaro zarɓeɓiyar wuƙa yayi daga cikin wandonsa, sai walƙiya take yi, ya nufo ni. Kicin na shiga na ɗauko babbar taɓaryar mama na tsaya ƙyamƙyam na ce, "Shege kafasa ɗan halak sai yanka." Dariya suka saki dukkaninsu irin jiyarinyar nan. Mama da Sajid suka fito tsakar gidan jin hayaniyar mutane. Idanu ta waro waje cikin tsoro da fargaba ta ce, "Ya subhanallah, me zan gani haka? Mubarak, lafiya kalau kake kuwa?" Tangal tangal ya tafi kamar zai faɗi ya isa gabanta ya ce, "Tsohuwar banza, dama wurinki na zo. Yau sai na naɗa miki shegen duka a matsayin jan kunne. Allah inda ba ke bace da wani ne, yau sai ya bakunci lahira, domin bana haɗa gyatumina da kowa. ‘Yar iskar ‘yar nan taki, saboda tsabar tsaurin idanu ta je har gida ta ce wa babana mutunci. Duk wanda ta yi a Sokoto bai ishe ta ba." Kallo mama ta bini da shi kamar za ta kurma ihu. Sajid ya buya a bayanta sai karkarwa yake yi. Abin da ya faɗa gaskiya ne Labiba? Kai na shiga girgiza mata ina hawaye. Zan mata ƙarya ne? Zan yi magana ta ɗaga min hannu. "Kada ki ce min komai, domin a yau kin riga da kin ƙetare iyaka. Sakai yadda zaki yi min kenan a matsayina na wacce ta ɗauki cikin ki watanni 9, na azabci wurin naƙudar haihuwarki har Allah ya kawo ki duniya ban rintsa ba saboda hidima da ɗawainiyarki. Kawo yanzu a bisa kafafuna nake, yau ke ce silar da za a yi tattaki har gidana, wai an zo a yi min shegen duka ko?" Wani irin ajiyar zuciya ta sauke, idanunta cike da hawaye. Ganin hawaye idan mahaifiyata ya harzuka ni na rafkawa Mubarak taɓaryar da ke hannuna a kai. Cikin zafin nama na sake rafka masa a kafafu. Wani irin ƙara ya saki tare da yin wurgi da wukar da ke hannunsa gefe, yana faɗin, "Wayyo Allah, ta kashe ni, a taimaka min." Abokan tafiyarsa suka zazzaro makamai suka yo cikin mu. Ai kuwa mama ta damƙi hannuna da na Sajid ta yi wuf ciki sai ɗaki, ta mayar da sakata ta kulle tare da zubewa a ƙasa tana kuka mai sauti. Har lokacin kuma hannunta na cikin namu. Sajid ya fita hayyacinsa, kuka yake sosai, inda abokan Mubarak ke ta buga ƙofar kamar za su ɓallata. Gajiya da bugu suka yi, nan muka ji sun shiga faffasa robobi da dukkan wani abu mai amfani da ke tsakar gidan kafin Mubarak cikin kuka ya furta, "Ku taimaka min, ba zan iya tashi ba, a kai na asibiti. Wallahi idan har ina numfashi sai na kashe yarinyar nan Labiba, wannan alkawari na ɗaukar wa kaina, mu tafi kawai." Bayan tsayin lokaci gidan yayi tsit alamar sun tafi. Muka jiyo sallamar yayi Safwan da Anti Jamila. Sajid cikin zafin nama ya buɗe musu ƙofa suka shigo. Sai tambayar ba'asi suke ganin gidan a harzike, kuma har lokacin mama kuka take yi. Sajid ne ya labarta musu dukkanin abin da ya faru. Yayi Safwan ya zaburo zai yi kaina da duka. Mama ta ɗaga masa hannu ta ce, "Kul, kada ka dake ta, domin ba shi ne mafita ba." Kallo na ta yatsa nake ta ce, "Labiba, ke ‘yata ce wacce nake matuƙar ƙauna, kuma na ƙwallafa rai a kanki. Ba zan ce na fi son ki akan sauran ‘yan uwanki ba, amma Ubangiji ya dasa min soyayya da tausayin ki ainan, wanda hakan ya saka duk sanda kika shiga damuwa ko aikata abin da ba daidai ba nake jin tamkar zan haɗe zuciya in mutu saboda ɓacin rai. Sai gashi Ubangiji ya jarabce ki da.
Da wata irin rayuwa daban da ta 'yan uwanki, wanda hakan ya zama ƙaddararki. Ba zan yi miki mugun baki cikin ɓacin rai ba, shi yasa nake so don girman Allah ki nesa da ni, zan fi samun kwanciyar hankali. Wala Allah a dalilin haka Allah zai kawo miki sauyi mafi alkhairi a rayuwarki. Kaina na shiga girgizawa ina kuka, na ce don Allah mama, kada ki nisanta ni da ku, ba ni da inda ya fi min nan yanzu. Idan na tafi ina za ni? Wa zai so ni ya kula da ni kamar yadda za ku yi min? Wa zai fahimce ni kamar ku mama? Allah na bari, ba zan sake aikata wani abu da zai saka ku a damuwa ba. Kin fi kowa sanin ba halina ba ne, damuwa ce ta yi min yawa har hakan ta saka min zafin zuciya. Nakan ji kwakwalwata tamkar ana hura min wuta a cikinta idan raina ya ɓaci. A Labiba, bakin alƙalami ya bushe, musamman wannan furucin da Mubarak ya yi a kanki. Na san idan kaf duniya za su taru a kansa ba zai taɓa canja ra'ayi ba. Ya Safwan ya ce mama, gaskiya barin garin ba shine mafita ba. Ya kamata hukuma su shiga wannan lamarin a yi mana iyaka da gidan Baba Auta, saboda ba sa son gaskiya. Mutane ne masu mugun son kansu. Wallahi sai yanzu nake fahimtar komai. Labiba ba ta da laifi, kawai ba mu fahimce ta ba ne. Na ce Allah ya Safwan, babu wani abin da na yi a gidansa. Daga zuwa ina ba da haƙuri ya ci gaba da ɗaura min laifi, ina ƙoƙarin kare kaina. Shine fa Anti Murja ta shiga zagina da aibata ni. Daga magana ta fara duka na, da ƙyar aka fitar da ni, shine wai na yi musu rashin kunya. Tsaki yayi Safwan ya saki ya ce taurin kanki da mugun zurfin cikinki duk su ne suka janyo miki wannan wulakancin. Dole ne sai an fahimce ki, ko ko dole ne sai kin wanke kanki. Cewa kawai aka yi ki ba su haƙuri ki dawo, amma kin sake kunno wata fitinar wanda Allah kaɗai ya san ranar da za ta mutu. Mama ta riƙo hannuna ta ce Labiba, ki shirya kayan, idan Allah ya kai mu gobe tun da asuba za ki wuce can garin mu mahuta wurin yaya Marka. Mama, me yasa sai can za ta tafi? A haifi mutum a birni yayi rayuwa a nan, yanzu rana tsaka a ce ta koma rayuwa a ƙauye? Safwan, kaf duniya idan aka cire gidan nan babu inda za ta je ta samu kulawa, nutsuwa da kwanciyar hankali sama da wurin yaya Marka. Domin ita ɗin jini na ce duniya da ƙiyama, kuma na san ko bayan rayuwata ba za ta bari ku wulaƙanta ba irin yadda dangin mahaifinku suka yi watsi da zumunci. Ina ci gaba da kuka na amsa wa mama na ce insha Allah mama, idan har hakan zai sanya ki farin ciki kuma ki yafe min damuwar da na saka ki a ciki, zan tafi, ba zan sake waiwayen garin nan ba sai da izinin ki mama. Dan Allah ki yafe min ko zan samu sauƙi a cikin al'amurana. Insha Allahu Labiba, ba za ki yi da na sanin zama a wurin yayan Marka ba, domin ina ji a jikina zaman ki a wurin ta zai kawo maki sauyin rayuwa fiye da zaman ki a nan. Allah ya saka hakan ya zamo silar farin cikin ki duniya da lahira Labiba. Kowa ya amsa da amin. Sajid ya taimaka wa Anti Jamila saka gyara gidan. Ina nan zaune kusa da mama domin ji nake daga wannan lokaci kila kenan har abada ba za mu sake haɗuwa ba. Da kanta ta taimaka min na haɗa kayana kaf har takarduna komai nawa a cikin jaka. Sannan ta shiga makwabta neman rancen kuɗin da za ta bani na mota. Da yamma kuwa aka sallamo Sajida wanda mijinta da 'yan uwansa suka kawo ta gida domin a samu a kula da ita har ta sake warwarewa sannan ta koma ɗakinta. Zayyane mata dukkan abin da ya faru na yi da kuma hukuncin da mama ta yanke. Kuka ta shiga yi sosai tare da rungume ni cikin tausayawa ta ce mama, don Allah ki janye maganar tafiyar yaya Labiba zuwa ƙauye. Kin fi kowa sanin halin gwaggwamarka, ba ta da sauƙi samsam, kuma ba lallai za ta iya rayuwa a cikin su ba duba da yanayin wuri da kuma irin al'adar can ɗin. Ina neman alfarma ki bar yaya Labiba ta dawo gidana da zama, babu wanda zai san tana gari har a shawo kan lamarin. Girgiza kai ne na ci a'a Sajida, Allah ya sauwaƙe in je zama gidan ƙanwata, saboda ni na fi kowa rashin kunya, ina yayarki in tare a gidanki, ai wannan babban abun kunya ne. Ki yi haƙuri zan tafi, kuma ai za mu rinƙa waya akai-akai. Marere cewa ta yi ta ce kai yaya Labiba, garin da ko sabis mai kyau babu da wutar lantarki, haka zaki koma rayuwa cikin daji? Mama ta katse ta cikin zafin rai ta ce ba na son raini, da mai ƙauyen babanku ya fi namu da zaki ce min fuska, me ya hana ƴan uwan baban naku su riƙe ku da mutunci? Labiba kam tafiya babu fashin insha Allah, domin na riga da na yi waya da yayan Marka kuma ta amsa min 100% tana marhaban da zuwanta. Ranar mun jima dukkaninmu ana tattaunawa har dare ya raba kafin kowa ya kwanta. Da asuba mama da yaya Safwan suka ja min kunne sosai tare nasiha mai ratsa zuciya kafin ya kai ni tasha ina kuka. Sajida da Sajid ma kuka suke yi sosai kafin mu rabu.
Wannan shine sanadin zamana cikin garin Mahuta tare da Goggo ta Marka, wanda yanzu shekara ta ɗaya kenan da watanni tun ban saba da al'adu da yanayin garin ba har na ba zuciya ta haƙuri na saje da su. Kasim na yawan kira na a waya da turo saƙonni na ban haƙuri da rarrashi tare da neman izinin turo magabatansa, amma ban bashi amsa ba. Lokacin da na cika shekara ɗaya cir ya sake turo min saƙo akan in shirya zai min komai in koma makaranta. Wa'adin da aka ɗiba min ya cika, zan iya sake yin rijista in koma in ci gaba da gyaran jarrabawa ta. Wannan ma ban amsa masa ba saboda na riga na ba zuciyata haƙuri akan karatun boko. Na yafe har abada. Shikenan shekarun da na yi tun firamare, sakandare, kawo NCE ya tashi a banza kenan. Babu yanda bai yi da yaya Safwan ba akan su yi haƙuri in koma gyaran jarrabawa, amma suka ce a'a saboda zamana a Sokoto babu alkhairi a ciki. Idan Allah ya sa ina da rabon na yi karatu zan yi zuwa gaba. Malam ya saka ana mun rubutu na sha na buɗe ƙwaƙwalwa, shine dalilin samun nutsuwa da kwanciyar hankali na har nake fahimtar karatun addini sosai. Alhamdulillah na yi sauka, yanzu haka hadda muke yi. Muna zaune haka nan dai, wata rana a sha zuma, wata rana kuma a yi baran-baran da gwaggwamarka. Idan ina son yin waya da mutanen gida dole sai da layin Airtel domin babu sabis ɗin MTN mai kyau a garin, yana yawan ɗaukewa. Duk da mama ta tabbatar min da Abba da Baba Auta sun shiga lamarin tare da jawo Mubarak kunne sosai. Hakan bai isa ba sai da yayi Safwan ya tabbatar hukuma ta yi mana iyaka da shi a rubuce saboda yanda yi ta ƙoƙarin illata Sajid idan sun haɗu. Allah dai ya taƙaita, Sajid ɗin ya wuce bautar ƙasa can kudu. Ita Sajida aka bar ta cikin gari saboda tana da aure kuma da alfarmar da mijinta ya nema mata daga sama. Allah mai iko, gashi an wayi gari Baba Auta ya bar duniya, ya rasu ya bar yara shida da jikoki da kuma dukkanin abin da ya mallaka, yanzu ya zama na magada. Rayuwa kenan babu tabbas, idan ka yi haƙuri wata rana za a wayi gari babu kai. Menene abin tayar da hankali da fankama? Duniyar da kowa zai bari, duniyar da ba gidanmu ba ne gidan aro ne, wasu su ba da baya, wasu su bar wasu. Mu ma wata rana za mu ba da baya mu bar wasu. Mu sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a.